Ni yanzu ina da 'ya'ya guda 29, mata na uku. Ka rushe gidana da 'ya'yana suke ciki. Ka rushe gidan wankana da nake samun abin da zan biya musu makaranta, su karatu, su ci abinci, kar su je su damu al'umma. Yanzu a cikinsu ina da mutum 17 maza ne, ina da kuma mutum 11 mata ne. A ciki ƙwaya ɗaya na aurar. Yanzu ba ni da abin da zan aurar da su, yanzu ba ni da abin da zan biya musu makaranta, yanzu ba ni da kuɗin da zan kama gurin da za su zauna. Ya kake tunanin condition ɗin waɗannan mutanen a matsayinsu na 'yan Najeriya ba su san ko ina ba?
Wa ya sa a yi abin? Ba mu gano ba yanzu. Wa ya sa a yi wannan ɓanna? Ba mu san wa ya sa a yi wannan ɓanna ba. Cin zarafin bayin Allah da aka yi wannan ba daɗi ba ne gare mu wallahi. Bai yi kyau ba. Shekara shekaru kana ga wuri, gidanka ne ka gina, an zo an rusa. Iyalinka na zube, walaƙance, sai kuka sai kaga wannan shi yasa ne ka ban jure wallahi saboda baƙin ciki. Na jure zai kuka wallahi na sani. Allah.
Amma wanda ake zargi sun sani, ana zargin ciyaman ɗin kasuwa, ana zargin ciyaman ɗin local government.
Me yasa kake zargin su?
Ah, ba ni nake zargin su ba, mutane ne suke zargin su.
Okay, akan me?
Akan cewa in ba su da masaniya ba yanda za a yi a zo a yi ma mutane wannan cin kashi, ko ciyaman ko DPO ya sani, ba yanda za a yi a shigo kwana 3 ana bugewa, ana ihu, ana kwashe kaya, a cewa mutane ba sani ba, ƙarya ne.
Nan ita ce unguwar Matof a jihar Lagos, unguwar da aka yi rusau tun daga ranar Litinin da ta gabata zuwa ranar Laraba, wato an yi kwana 3 a jere ana yin rusau. Rahotannin da muka samu shine an rusa gidaje sama da 400, kuma mutane da dama yanzu sun rasa muhallinsu, yayin da wasu suka yi huɓɓasa suka tura iyalansu arewa, wasu kuma ba su ma da ƙarfin da su tura iyalansu arewa. Wasunsu suna kwana a ƙarƙashin gada, wasunsu suna kwana a wasu makarantu da ba a rushe ba, wasunsu kuma an rarraba su a wasu gidajen suna kwana. Ga dai ta bakin mutanen da muka zanta da su.
Sunana Ali Shaibu Abdullahi, wanda aka fi sani da Ali na Madubi.
Malam Ali na Madubi, yanzu wani hali kuke ciki a wannan wuri?
Gaskiya a yanzu muna cikin hali kunci na rayuwa da kawai sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin halin da muke ciki a yanzu haka. Domin irin abubuwan da ya faru, wallahi mun yi mamaki matuƙa da gaske irin asarorin da aka yi. Wanda mun wayi gari a ranar Litinin babu sanarwa, babu notice, babu komi. Ko mun farka mun gani an kawo katafila kamar guda biyar, an kama hawan gidajen mutane, ana buge musu dukiyoyinsu, wani ba tare da sun san abin da yake faruwa ba.
Kamar kai yanzu ta ɓangaren ka, wani irin asara kuka yi?
Gaskiya asara ma ba wai yau na yi ta ba, tun a ainihin Jambulo muke yin asara kawo har zuwa yanzu. Don kuwa a rusau ɗin da aka yi Jambulo, wallahi sai da aka na rasa shaguna guda takwas. Wannan shaguna na rasa guda takwas, ba wani abu da aka yi, ba wani jaje da aka yi mana da sauransu. Ga kuma yanzu ya zo kan gidajenmu, an rurrushe mana gidaje da sauransu. Yaranmu suna ta kwana a fili da ƙarƙashin gada da makamantan irin wannan abubuwan.
Yanzu tun da wannan abu ya faru, akwai wasu shugabannin arewa ne da suka muku jaje, musamman shugabanninmu na arewa irin gwamnoni, 'yan majalisa da sauransu, akwai wasu wanda suka nuna damuwa?
Gaskiya a har yanzu dai mu ba mu ga ainihin wannan ya zo daga arewa ba, muka gan shi a nan ya zo ba, gaskiya ba mu gan shi ba har yanzu.
To wani kira kake gare su?
Gaskiya ina kira da shugabannin arewa da tsaya su dubi halin da muke ciki, da irin kunci da muke ciki na rayuwa, da irin yaranmu, da irin yanayin abubuwan da muke ciki a halin a yanzu.
Yanzu mutane sun fara neman ya za su samu gidajen haya ne ko kuma yaya?
Mafi akasari mutane da dama sun tura iyalansu gida sakamakon mota ma sai ta kasance mota ta gagara, an rasa motar za a ɗebi mutanen arewa domin a arewa, sakamakon yara da mata da ƙananan yara wanda ya kasance sun rasa mahallansu gurin kwanciya a gurin.
Kana nufin saboda yawan mutane da suka tafi daga arewa bayan an rushe musu gidaje, mutanen da suka tafi arewa sai da aka rasa motocin haya?
Sai da aka rasa motocin haya a gurin sakamakon mota ana ɗauka ₦25,000, amma saboda ƙarancin motar sai da kuma ana ɗaukan mota, ana ɗaukan mutum duk mutum ɗaya akan ₦45,000.
Saboda tafiya gida.
Saboda tafiya gida da ake yi.
To yanzu wani hali ake ciki?
To halin da ake ciki ga nan dai har yanzu da dama wanda sun riga sun tafi, sai ga mutane kuma har yanzu ga mutanen ka kula gurin environment ɗin gurin ga nan kowa yana cikin yanayi, sai kwanciya ake a layi. Mun zama wulaƙantattu da dukiyarmu da arzikinmu, mun zo mun zama wulaƙantattun mutane a gurin.
To ana ma maganar yanzu an dakatar da rusau ɗin. Ko ya kuka ji kuma me kuke so a yi ma waɗanda aka rushe ma wurinsu?
Eh, dakatar da wuri an zo an gaya mana an dakatar da wuri, ko muna roƙon gwamnati Da ta duba halin da al'umma suke ciki da irin dukiyoyinsu da aka yi musu da taimake su.
Sunana Bala Ibrahim Hussaini.
Ok, kana daga cikin waɗanda wannan abin ya shafa kenan.
Insha Allah. Wannan gidan gidan kakana ne. Shekara 50 da gina wannan gidan. Ka duba tun daga nan abin da ya yi haka ya je har can wajen gidansa ne. Kuma ciki muke zaune mun kai shekara 50, iyayenmu nan aka haifi iyayenmu, nan muke zaune a cikin wannan gidan. Ba mu san da komai a cikin wannan abun ba, kawai sai dai muka ga mota ta zo tana ruguza mu.
Ok, to yanzu ya ake ciki me?
Ba wani abu da muke da tsammanin sa zai zo, kawai sai dai aka gaya mana cewar kawai rusau za a yi.
Na'am. To kuma yanzu sun ce an dakata.
Mu wannan dakatawa ba mu yarda da ita ba, ƙarya ce.
Na'am.
Dan me aka fara? Dan me aka fara? Ai tun kan a fara a sanar da mu, a ce muna za a yi aiki, mu tashi daga wurin. Idan aka gaya mana haka mun yi believing dama idan aka zo aka ruguje mana mu mun san cewar laifinmu ne. Amma mu ba mu san da wannan abun, kawai zuwa ɗaya muka yi muka tashi safiya kawai muka gan mu an zo an walakanta mu da mu da iyalanmu da iyayenmu.
To me kukanku?
Kukanmu ga gwamnati, to ba abin da za mu ce, wanda ya mana wannan abun Allah ya isa.
An ce wani abu ya shafi gidaje sama da 400 kuma har yanzu babu wani shugaba daga arewa da ya fito ya nuna damuwan shi ko kuma ya muku alhini.
Shine bakin cikin mu a rayuwa. Sai ce mana ake yi mu zo mu zaɓi wannan, idan ba mu fito muka zaɓi wani ba zai ruguza mana kasuwa.
To yanzu kuma kun zaɓa.
Kuma yanzu gashi mun zaɓa kuma an zo an ruguza mana gidaje.
Sunana Ibrahim Abdullahi, amma an fi sani na da Ibrahim Usama.
Ok, Malam Ibrahim Usama, me ya faru ne ma a Mile 12? Ana ta yada bayanai an yi rusau, mu ma gashi mun zo mun gani da idonmu. Me ke faruwa ne?
Abin da yake faruwa a Mile 12, mun tashi ranar Monday muka zo muka ga bulldozer, irin wannan motan nan mai kaguwa, ta zo gidajen mutane tana rusawa ba tare da an ba mutane dama sun kwashe kayansu ba.
Kamar gidaje nawa ne aka rusa a wannan wuri? Kuma sannan su waye suke zaune a nan, su waye suka fi mallaka wurare, sannan yawanci harkokin me kuke yi?
Eh, lallai gidajen da aka rushe akalla sama da gida 400 aka rusa, kuma aka ɓannata dukiya mai ɗimbin yawa. Ga iyayenmu nan suna cikin halin kakanikayi, ga 'ya'yanmu, ga matanmu, wannan abin bala'i ne.
Na'am. Yanzu mutanen da aka rushe wa gidaje suna ina?
Mutanen da aka rusa, waɗansu suna kwana a kasuwa, suna kwana a under bridge, a ƙarƙashin gada, waɗansu suna kwana a inda aka wannan inda kaga an farfashe nan. Da daddare za ga mutane sun sa abubuwan sun zauna. Kaga wannan suna kwana a ciki, kaga wannan abin zalunci ne.
Ki kai maganar da yawa daga cikin mutanen da suke mallakan wannan wurare 'yan arewa ne, kuma sun sayar da kadarorinsu ne daga arewa suka zo suka gina nan. Ya abin yake?
Eh, wannan gaskiya ne. Na farko dai akwai wanda ma ya tsoho ne kuma limami ne na kasuwa, ana kiran shi Liman Ba'are. An rusa gidansa, an rusa masallacinsa, yanzu bai da inda yake kwana. Akwai Alhaji Dauda Kunkumi, mutum ne yana sana'a, yana soke albasa, yanzu a masallacin 'yan Izala yake kwana. Mutum ne mai arziki, har ya buɗe gidansa ya ce a dinga yin sallah, ya ware gefe ya ba masallacin Izala.
Wato ya gina gida, ya gina masallaci, amma yanzu a cikin masallaci ma yake kwana saboda ba shi da gida.
Wallahi bai da gida, an rushe mishi abubuwa. Akwai kuma Abdulmaliki marigayi, shi ma ga gidan shi standard, shi ma an rushe mishi gida.
Ok, to menene damuwanku yanzu?
Ni damuwa na, ni ina ma yin haka, akwai kawuna Alhaji Salisu Madoba, an rusa mishi gida. Damuwar mu gwamnati ta shigo cikin lamarin, wanda aka rushe ma gidaje ko aka rushe musu inda suka mallaka, ta mayar musu da shi ko ta ɗauko wani kaso ta basu domin a raɗaɗin ya kwanta. In ba haka ba yanzu kowa jininsa ya hau, ko ni nan yanzu jini na ya hau, duk wanda na gani zan iya kai hannu.
To ana maganar yanzu an dakatar da wannan rusau ɗin, me ya janyo haka dakatar da rusau?
Eh, an dakatar da wannan rusau a dalilai da dama. Na farko an dakatar da shi, na farko akwai siyasa. Siyasa ta shigo lamarin, kuma siyasa tana kare haƙƙin al'umma ne. Amma mu siyasa ba ta yi mana amfani ba. Da ta yi mana amfani, wallahi ba za a zo a yi mana cin kashin nan ba.
Amma ɗazu kana cewa ai shugabanni ma sun taka rawa.
Wajen dakatar da wannan abun, me za ka ce akan wannan?
Eh, shugabanni sun taka rawa. Wanda dai za mu fara yi ma wannan girmamawa wajen wannan abun shine Honorable Femi Said, dan majalisar mu, ya fito ya nuna kukan shi da damuwan shi wallahi.
Kana nufin dan majalisar ku shine ya dakatar da wannan rusau?
Wallahi shine. Na farko bai sani ba, amma wanda ake zargi sun sani. Ana zargin ciyaman ɗin kasuwa, ana zargin ciyaman ɗin local government.
Me yasa kake zargin su?
Ah, ba ni nake zargin su ba, mutane ne suke zargin su.
Okay, akan me?
Akan cewa in ba su da masaniya, ba yanda za a yi a zo a yi ma mutane wannan cin kashi. Ko ciyaman ko DPO ya sani, ba yanda za a yi a shigo kwana 3 ana bugewa, ana ihu, ana kwashe kaya, a cewa mutane ba sani ba, ƙarya ne.
Na'am, to yanzu me kukan ku?
Kukanmu, mu muna kuka ne na farko duniya ta san halin da aka yi ma Bahaushe ba a kyauta ba, kuma halin da aka yi mana an ci zarafinmu, halin da aka yi mana muna fata Allah ya ɗau mana mataki a kansu.
To amma ana magana ai ba Hausawa kaɗai aka rushe ma wuri ba.
Eh, Hausawa ba Hausawa kaɗai aka rusa, an rusa ma har da Yarbawa. Amma gidajen Hausawa a cikin kashi 100, Hausawa suna da kaso 70, Yarbawa suna da kaso 30.
To a yanzu akwai wani abu da aka, tunda an dakatar da wannan rusau ɗin, akwai wani abu da aka ce za a zo a yi ma waɗanda aka rushe ma wurinsu don sauƙaƙa musu raɗaɗi?
Eh, an ce duk wanda yake da waje ya kai takardan wajen shi a zauna za a yi wannan. Ka san mu abin da ya cutar da mu a kasuwan nan gaba ɗaya, Hausawan nan kaf babu wani ƙungiya pressure group wanda za ta tsaya da tsayin kanta, in an kama ɗan uwan mu ce ƙarya ne, in an yi kaza ne a ce ƙarya ne.
Ka ce kuna da rauni wajen ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam?
Babu, wallahi muna da rauni wajen ƙungiyan kama ɗan adam. Yanzu mutane nawa ake kamawa? A kama mutane ma a kai su prison, wallahi ba a san su ba. Ba wanda zai je ya ɗauko su.
To ai akwai shugabanni, kana nufin shugabannin ba sa yin abin da ya kamata ne?
To a misali in kai ba ɗan Alhaji ba ne ko ɗan wane, to ya za a yi amfani da kai? Ana kama ɗan gidan Alhaji wane, ana buga waya, ɗan gidan wane ne za a sake shi. Amma wallahi tallahi yau Bahaushe ya zo ya ɗauko jakan shi ya zo nan a kama shi, in dai ba Allah ya taimaka ba.
Nan da nake ciki ɗaya daga cikin gidajen da aka rushe ne. Nan ina cikin farfajiyar ɗaya daga cikin shugabannin wannan yanki ne na Mile 12, kuma mun zanta da shi ya mana bayani kamar haka. Muna tare da wa?
Assalamu alaikum. Na Alhaji Muktar Jabo.
Na'am.
Ni mutumin Jigawa State, Kafin Hausa Local Government, Jaba Town.
Ok, muna tare sai muka ga ka a gefen gidanka, kana daga cikin waɗanda Allah ya kaddara wannan ibtila'i ya samu. Ya kuke ciki, me ma ya faru?
To, na farko dai magana na gaskiya, wajibi ne mu gode wa Allah, domin Allah ya ce duk halin da ka tsinci kanka wajibi ne ka gode masa. Na farko dai mu dai wannan rusau da muka kawai gani muka yi ana yi, ba notice, ba wani ko jita-jita, babu wani alamar komai. Kawai sai dai muka wayi gari, kawai muka ga an zo an fara rushe gidajen mutane da ainihin shaguna da shauran abubuwa dai kadarorin al'umma. Kana ɗiba, 'yan gareji suna ɗiba, kana ɗiba, mota tana murtsike ainihin abin da baka ɗauka ba.
Wato an yi asara, banda gidajen aka yi asara, an yi asarar ma kuɗaɗe. Ka yi magana ma ana sa wa mutane barkonon tsohuwa.
Ƙwarai kuwa, ko ni ɗin nan lokacin da muka zo muna ɗiban kayanmu, aka zo aka sa mana barkonon tsohuwa, dole muka bar kayan, muka je muka nemi yaya za mu yi mu dawo hayyacinmu. Ko ni ɗin nan ina daga ciki. Saboda haka rashin imani dai mun gan shi kala-kala daban-daban.
To an yi maganar, sun faɗa muku ma me yasa suke rushe muku gidajen ku? Za a iya cewa ba ku mallake su ba ne ta yadda ya kamata.
Ai duk waɗannan gidajen da kake gani a wannan area, daga mai C of O sai mai ainihin cikakkun takardu, duk irin takardun da ake nema akwai su.
Na'am.
Mun mallake su, muna da su. Amma aka zo aka yi mana wannan cin mutunci wanda babu wani alamar wani laifi ko wani abu, babu wani gidan da aka gina shi ba bisa ƙa'ida ba.
Akwai maganar da ake yi cewa an dakatar da rusau ɗin, kuma ana maganar Ana maganar waɗanda aka rushe ma su kai takardunsu, za a kula musu da haƙoƙinku. Da gaske ne an faɗa muku haka?
Eh, tabbas akwai ɗan majalisar mu da ya zo muka yi mitin da shi shekaran jiya ranar Alhamis. Tabbas ya yi mana alkawarin cewar wannan ayan rusau an dakatar da shi. Kuma duk wanda yake da gurinsa da aka rushe, in zai gyaru ya je ainihin ya ci gaba da gyara gurinsa. Amma mu sani gwamnati ne ba za ta gyara wa mutane gurinsu ba. Amma daga yanzu dai gurinka gurinka ne. To mu kuma abin da muka kalla a nan, magana na gaskiya, irin ta'adin da aka yi mana, ko da mu an ce mu dawo mu gyara, mu an gama cutar mu. Matuƙar cuta, an gama cuta, don akwai gidan ma da kwata-kwata ma kawai lebel ne.
Ok, wato ɗan majalisa ya faɗa muku kowa ya koma ya gyara gidan shi kenan, gurin shi wurin shi ne?
Eh, haka yake, haka ya gaya mana cewar kowa ya koma ya gyara gidansa, gurinsa gurinsa ne, amma gwamnati dai ba za ta yi mana gyaran da wai ta'adin da ta yi ta ce za ta gyara, ya ce ba za ta yi wannan ba. Abin da suka
Akwai wanda suke magana wai rigima ne tsakanin masu mallakan filaye. Ko da kuka ji da wannan, gaske ne ko?
Eh, maganganu dai kala-kala ake faɗa. Ana cewa magana ne na ainihin Omole wanda su ne mallakar guri. To ko da ma mallakar guri ne, ai sun sai da guri da sa hannunsu. Duk takardar da ka gani a unguwan nan, kowanne su 'ya'yan Daramola sun yi signing, sun sai da guri. Kuma haka aka zo aka ba da takardu, aka biya kuɗi, aka ci gaba da gini. Wani ya gina gidansa shekara 40.
To yanzu me kokenku?
Eh, kokenmu muna buƙatar ainihin shugabanninmu na arewa su kalle mu da idon rahama, su sa baki domin a ƙwato mana 'yancinmu. Mu dai kamar yadda muke kalla, mu wannan ainihin ƙabila ta Yorubawa a arewa, a Zaria, Kaduna, Kano, ina duk inda suke, wallahi tallahi ana kare musu haƙƙunansu. Dan za ku iya rigima da wani ƙabila ma, wallahi in kun je wajen 'yan sanda a nuna kai ne baka da gaskiya. Ana kiyaye musu ainihin haƙƙunansu. Amma kuma yanzu gashi kuma mu an zo ana walakanta mu. Wannan abu ba mu ji daɗinsa ba, akwai takaici a cikin abun. Shine muke da buƙatar shugabanninmu lalle su sa idanu kuma su taimaka mana, kamar yadda abin nan ya same mu ya zamto kamar su ya sama, domin a nema mana haƙƙunanmu, a fitar mana da haƙƙunanmu. Wannan shine kiranmu ga ainihin shugabanninmu na arewa.
Yanzu haka an rushe musu gidaje, sannan kuma an zo an ce eh, wurinsu ne, su je su gyara, gwamnati ba za ta taimaka musu ba, kamar yadda mai wannan gidan ya shaida mana. Fatansu shine asarar da aka sa suka yi, shugabannin arewa da sauran masu ruwa da tsaki su shigo su taimaka musu, ganin an maido musu da haƙƙinsu, asarar da aka yi musu an biya su, domin su koma su ci gaba da rayuwarsu da su da iyalinsu kamar yadda suka saba yi da farko.
Kana magana da Malam Tasiu, Malam Dan Malam, sarkin samarin Matuweb, shekara ta 11 na heading din wannan position din a Kawai muna zaune da iyalanmu da matanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kasuwancinmu.
To, me ke faruwa?
Muka ga mota ta gangaro ta nan jikin gidan Sa'adu Kaita. Tana zuwa babban cocin da a Matuweb gaba ɗaya babu sama da ita ta rushe. Sannan akwai babban masallaci na Yarabawa na Juma'a, wanda wannan masallacin babu wani masallaci da ika girmansa a Matuweb, ta zo ta rushe shi. In dai masallaci ne na Yarabawa da ake sallar Juma'a, shine babban masallacin da ake da shi. Sannan ta zo ta rushe cocin da babu cocin da ta kai girmanta a Matuweb, wanda al'umma suke zuwa suke bautawa Allah a matsayinsu na Kirista. Haka wancan masallacin na Yarabawa ne. Sannan ta shigo cikin gidajen mutane da jarirai. Yanzu wajen mutum tara ne jarirai waɗanda aka binne a nan gurin da katafila, waɗanda iyayensu suna nan suna ta kuka, ba mu san ya za mu ce musu
inda suke ba. Ka yi maganar kai ma kana da iyali kusan yara 29, ya abin yake?
Abin yanda yake, ni yanzu ina da 'ya'ya guda 29, mata na uku. Ka rushe gidana da 'ya'yana suke ciki, ka rushe gidan wankana da nake samun abin da zan biya musu makaranta su karatu, su ci abinci, kar su je su damu al'umma. Yanzu a cikinsu ina da mutum 17 maza ne, ina da kuma Mutum 11 mata ne a ciki, ƙwaya ɗaya na aurar. Yanzu ba ni da abin da zan aurar da su, yanzu ba ni da abin da zan biya musu makaranta, yanzu ba ni da kuɗin da zan kama gurin da za su zauna. Ya kake tunanin condition ɗin waɗannan mutanen a matsayinsu na 'yan Najeriya, ba su san ko ina ba?
Kana maganar ma akwai wanda suna jami'a a ABU Zaria suna karatu.
Eh, akwai, a duba numbers, akwai Musa Tasi'i Musa, shine first born ɗina, yana karatu a Zaria na lafiya. Akwai Ibrahim Tasi'i Musa, yana karatu na lafiya a Jigawa, a duba a school ɗin. A yanzu ma ina da Usman Tasi'i Musa, zai tafi Jigawa, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bani wannan slot ɗin through Professor Sani Dahiru.
To yanzu kuma kana nufin hanyoyin da kake bi ma kake ɗaukar nauyin duka iyalin nan naka duk yanzu babu kenan?
Gaskiya yanzu ba ni da shi, ban san yadda za su yi ba. Yanzu ma mata na da suka saba da mahallinsu da 'ya'yansu suna gidajen wasu. 'Ya'yana suna cikin wata makaranta a nan Agility, muka roƙi alfarma muka kai su gurin.
Na'am. To me fatan ku, me kiran ku ga shugabannin Arewa?
Kiranmu da shugabannin Arewa, su kallaci wannan abin, su zo su same mu, su zo a wakilce su same mu, su yi magana da mu, mu gaya musu detail na yadda abin ya faru a zahiri. Muna da bidiyo bidiyo, muna da kasan suna. Yanzu muna neman mutum tara, 'ya'yanmu da aka binne a gurin, jarirai.
Ba a gansu ba.
Ba a gansu ba, akwai iyayensu.
Amma su ba san inda suke ba.
Su ba san inda suke ba.
To Allah ya kyauta.
Nine children. Ya kamata Arewa ta sani mu 'yan Arewa ne, musamman ni da nake magana da kai, ni ne youth leader kuma na ƙaramar hukumar Rano a jam'iyyar
Amma an ce har yanzu kuma ba wani shugaba daga Arewa da ya zo ya koka muku.
Eh, babu wani shugaba da izo ya koka mana, amma ina tabbatar maka cewa Kwankwaso ya san wannan. Ni na je gaban Kwankwaso through Professor Sani Dahiru. Professor Sani Dahiru wana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ya ɗauke ni ya kai ni zuwa ga Kwankwaso, na buɗe masa takardu na ya gani. Na gaya masa kuma irin wannan takardun haka kowa yake da shi a nan, kuma aka yi masa wannan.
Ok, wato kun sanar musu yanzu.
Mun sanar, mun san dai.
Sunana Umar Aliyu.
Ok, kai?
Ni ne shugaban wannan makaranta Taskiya wanda aka rushe a nan unguwar Matuwef.
Ok, kana maganar wannan makaranta kuna da ɗalibai.
Ɗalibai sama da mutum 500 a wannan makaranta.
Waɗanda suke yin karatu.
Wanda suke yin karatu, suna koyan ilimin Alkur'ani da hadisi da sauran ilmoma na addinin Musulunci.
Na'am, to yanzu wani hali ake ciki?
Yanzu halin da ake ciki, mafi yawancin ɗalibai, ka ce kaso 70 cikinsu, duk an rushe gidajensu sun tafi gida. Kaso 30 sun koma arewa daga nan ba zato ba tsammani. Kashi 30 kuma suna nan suna yawo, ba makaranta, ba gurin zuwa, sai dai gantali a cikin gari.
Na'am. To ya kuka waye gari ma, me ke faruwa?
Wallahi mun wayi gari ranar 15 ga watan Disamba shekara ta 2025, kawai muka ga moto an sauke motoci, kawai an fara rusau, kawai ana rushe gidaje mutane ba zato ba tsammani, babu wasu wanda suka samu daman kwashe kaya.
Na'am. To yanzu maganar karatun ma yaran da suka rage ma babu
Maganan karatun yara, yara suna nan suna gantali, ka gan sunan duk ga sunan. Wayannan duk yara ne, ga sunan na 'yan makaranta ne, dukkan su na 'yan makaranta ne.
Ba nutsuwan ba da za ba wurin makaranta.
Ba natsuwa, ba ma abin nan. Kuma ba da Taskiya kaɗai aka rushe ba, an rushe makarantu, duk makarantun da suke anguwan nan, makaranta ɗaya ce kawai ta tsira.
Na'am. To Allah ya kyauta.
To, assalamu alaikum. Magana Alhaji Dan Mai ya bacci ya man shukura yan salam mato international market. Shan Batursi Arewa ABC Lagos City.
Ranka daɗe, ku ne shugabannin al'umma Arewa idan ana maganar kasuwanci, siyasa da zamantakewa. Ga wani abu na ibtila'i da ya faru musamman a nan kusa da ku a unguwar Matuwaf. Ba sani ba ko me za ka ce akan wannan abu?
To, wannan abu abin bakin ciki ne wallahi, don ni azaba bakin ciki ko zuwa wurin mai, saboda abin tausayi ne. Wallahi an takura bayan Allah. Abin ya zo kwatsam, ba mai labarin abin da ya zo, ba notice ba komai. Don bakin cikin abin da ya faru sani ban ma je wurin ba saboda ba kyau. Abin ba kyau gani. Ban je ba, amma ina jin komai, ina tura Tijjani zuwa kullum wurin ne ce ba abin babu kyan gani. Abin bai yake, muna fata Ubangiji Allah ya saka mutane da alheri, Allah ya mai musu da alheri. Allah ya sa zama musu kamar taki, don wannan ya riga ya faru. Abin ya zama an walakanta bayan Allah ba kaɗan ba wallahi. Don ga ya docci da 'ya'ya da komai yana fama a rusa gidan da abin da kan nema kai ga wahala shekara shekaru, a zo a rusa shi cikin rana guda ba tare da sanar da kai ba, kuma baka san me lahin da kai ba. Saboda haka wannan shi dai abu ne yana hannun Allah. Allah shine mai kowa mai komai. Allah kuma ba azalimin sarki ba ne. Saboda haka Allah zai mai da musu haƙƙin su insha Allah. Allah zai bi musu haƙƙin su. To abin bai da kyau.
To ni bakin ciki sa ban ma je wurin ba gaskiya saboda Allah, don ba kyau.
Ranka ya daɗe, ku ne manya, kuma za a iya cewa dama irin wannan abu zai iya faruwa ba tare da ma an tuntuɓe ku ba ko an sanar muku?
Wallahi ban san abin da faruwa ba, wallahi ban ji ba ko wani ga abin da illa mun je ana ɓanna, wallahi ban ji komai ga bakin gwamnati ba. A ni matsayina dai a nan ma to wallahi ban ji komai ga bakin wani a gwamnati ba, ban ji ba wallahi.
Zuwa yanzu an ce bayan da ɗan majalisa mai wakiltar wurin ya shiga tsakani, an dakatar da wannan rusau. Me za ku ce akan haka? Sannan waɗanda aka riga aka yi ma asara, me kake gani ya kamata mahukunta su musu?
To shine makomar sai mu sai da yanzu mu jira mu ji makomar su tun da za a yi musu ɓanna. Don babu daɗi abin da aka yi wannan, amma Allah shine da kayan shi. Allah ne ya san, Allah ba zalimin sarki ba ne, kuma shi ya san abin da ke nan, shi kuma kai mai haƙƙi kowa haƙƙin shi. Abin da aka yi bai kyau ba wallahi, amma suna da haƙƙin na ya kamata a musu wani abu domin Allah. Amma har ba san tushen wa ya sa a yi abin, ba mu gano ba yanzu wa ya sa a yi wannan ɓannan. Har yanzu bai bayyana a san wa ya sa a yi ɓannan ba, a gan ko ba gaskiya ba. Ba mu san wa ya sa a yi wannan ɓanna ba. Cin zarafin bayan Allah da aka yi wannan ba daɗi ba ne gare mu wallahi. Bai yi kyau ba. Shekara shekaru kana ga wuri, gidanka ne ka gina an zo an rusa. Iyalinka na zube, walaƙanci sai kuka sai kaga wannan shi yasa ne ka ban ji wurin wallahi saboda baƙin ciki. Na ji wurin zai kuka wallahi na sani. Allah ba kyau, Allah mai musu, Allah Ubangiji ya bi musu haƙƙinsu. Shine kawai addu'a za mu kuma Allah ya kawo mana sauƙin abin. Amma shine Allah mai kowa mai komai shi ya san gobe me zai faru.
Fatan al'ummar wannan yankin shine mahukunta su dubi halin da suke ciki, su kawo musu ɗauki, domin su ma 'yan ƙasa ne kamar kowa. Abbas Ibrahim Ɗalibi daga Lagos.